Amma ɗariƙan Shehu Tijjani da Shi'anci ba ta haɗuwa. Kuma wannan ba shi yake gwada akwai 'yan Shi'a da yawa. Yanzu misali, mu ɗauki misali Sheikh Ibrahim Alzazzaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da Allah muna roƙo abokai da waɗanda suke kusa da Abul Fatahi Attijani, ya kamata su yi mai magana, su fahimtar da shi wasu abubuwa. Da yawa mabiya suna ruɗan mutane, suna ruɗan malamai, kuma wannan sartsan yasa da yawa malamai sun halaka, da yawan malamai sun halaka a irin wannan sartsan ƙarfin mabiya. Kana zuwa ana ce maka zakin faida, zakin faida, sai ka ga ka isa ka cika. Tun kana yaƙar wanda kake ganin abokan yaƙar taka ne, har sai ka koma ka dinga yaƙar masoya. Tun kana yaƙar masoya kuma za ka koma ka yaƙi Allah da Annabi ba tare da ka sani ba, saboda tsabar ido ya rufe. Ba zan manta ba, haka ka fito wannan wani alzahari, na manta wani waye, ka dinga yaƙar shi, shi ma ka ce kwata-kwata ba ɗan Tijjaniya ba ne, ɗan Izala ne, saboda ya kafa tawa akan ganin Annabi ƙuru-ƙuru. Kuma shi alhalin a lokacin ina bibiyar ka kamar menene, ba wanda nake bibiya irin ka nema. Akan wannan abin ne na fara ganin kuranka a gurin, wallahi ba zan taɓa manta ba. Tun daga nan na fara sa aro a cikin abubuwanka. Ya zo yana magana, ya ce shi kuma ya fi ka gaskiya, ya ce shi yana magana ne akan ilimin hadisi. Mai ilimin hadisi ya ce a ilimi na zahiri ba a yadda ana ganin Annabi kuru-kuru da wannan idan ba. Ya ce amma mu a ɗariƙanmu da fahimtar sufanci mun yadda da ana ganin Annabi kuru-kuru. Ni na yadda, kuma mu mun san wanda suke ganin Annabi kuru-kuru su yi magana da shi. Wallahi ba magana gani a mafarki ba, kai akwai wanda sun wuce ganin shi ta idan ruhi. Har yanzu akwai wanda suke kallon Annabi kuru-kuru su yi magana da shi zahiratan, ba baɗini ba. Amma ba shi ne zai sa kuma ka zo ka ce dole wannan fahimtar taka da wannan ilimin koliya sai kowa ya da shi. Wanda kuma ya ce ba haka bane, a bar masu wancan fahimtar. Saboda ta ina wanda ba mafarkin Annabi ya sani kawai ake yi za ka fahimtar da shi ana ganin Annabi a zahiri ya fahimta? Ta ina zai fahimta? Bai san ilimin ma'arifa ba, bai san tasawuf ba, duk bai sani ba, bai sani ba. Ya za ka gaya mai yadda ake magana ta idan ruhi? Ya za ka mai ka ce mai kawai ido ɗaya ne da mutum, akwai idan da yake gani bayan wannan? Ta ina zai fahimta? Ta ina yadda ya san ake faifaye jikin ɗan adam, gashi yanzu yana nan gurin, ina nan a ɗaki, a ganna a wani garin ai magana da ni. Ya za a yi ɗan adam gashi a nan kuma wallahi yana sama ta bakwai? Ta ina wanda bai yadda ma akan cewa shi za a iya ganin Annabi ba a mafarki ba, ka ce dole sai an fahimtar da shi? Dole a yi haƙuri, mutanen da suke rayuwa akan shari'a tafi da su akan shari'ar, wanda suke da fahimtar baɗini a tafi da su akan rayuwar baɗini. Lokacin da mai kaya ya zo, Imamul Mahdi ya ga dama ya ce zai fasa ilimin, sai ya fasa. Amma yanzu ba wanda ya isa ya ce ilimin ma'arifa da ilimin sufanci ka fito da shi kobo da kobo, saboda Allah ga an lalata gurin, an ɗauko waɗannan jaɓoɓin sun yi amfani sun lalata ilimin, sun lalata ilimin. Don haka ana ji ana gani, dole abu mutane a hankali, saboda an mushirkantar da ilimin kawai, an kafirta shi. Don haka ya kamata duk abin da ka zo za ka yi magana a kai, ya kamata ka dinga intabi, kana kula, kana taka tsamtsam, ka yi dogon nazari, ka shiga ɗaki ka rufe kanka kafin ka zo ka yi raddi akan wani abu. Ka yi dogon tunani sannan ka zo ka yi raddi. Da bakinka ka zo kana ka zo yanzu kana cewa kai da na san abin da kuka yi Malam Abdul Jabbar, da ka zauna ka yi dogon nazari da baka shiga ciki ba. Da kanka ka zo ka dinga Abul Fatahi raddi, ka dinga yi wa Hafiz Abdallah raddi akan ya je Karbala. Amma Shehu Ibrahim Nyass ya je Karbala, me yasa baka Shehu Ibrahim Nyass raddi ba da ya je Karbala? Me yasa baka zo kai wa Shehu Ahmad Tijani raddi da ya je Karbala ba? Eh, to gashi nan da yawa yanzu in Tijaniya suna zuwa Karbala, har abokinka Junaidi Abubakar ya je Karbala, me yasa baka mai raddi ba? Sannan in zo kuma magana ka ta yanzu da kake magana akan cewa dole ne mutum ya zauna shi dan Shi'a daban, shi Abul yana kuma dan Shi'a daban. To ni nan Maman Basma, ni nan yar Tijaniya ce, yar Tijaniya ce, kuma ina na koma kan ina tare da Ahlul Baiti. Idan ka isa ka cire ni daga Tijaniya ɗin, taka ce Tijaniya, taka ce, kai ka kawo ta, waye wakilta ka?
Waye baka shugabancinta? Waye baka kalifancinta da ka isa ka ce dan mutum ya ce yana Tijjaniya, yana Shi'a, ka ce bai isa ba? Ka tafi ka je ka tambayi manya-manyan wulayoyin da suke cikin fadar kam na Iran. Ka je ka tambaya, baka labari. A kaso 10, kaso 8 ɗinsu wannan arfan duk Tijjanawa ne. Suna Tijjaniya kuma suna Shi'a. Ka koma ka tafi Iraki ka tambayi manyan murguza murguzan malaman nan na Shi'a. Wallahi tallahi a kaso 100, kaso 70 ɗinsu wallahi a rufan cikin gurin Tijjanawa ne. Wasu kuma Kadarawa ne, suna ɗariƙa su kuma suna Shi'a. Kai waye aiko ka ya ce maka idan mutum ya ce yana ɗariƙa Tijjaniya ba zai fiƙihun Ahlul Baiti ba? Shehu Ahmad Tijjani fiƙihu ya kawo mana ko ɗariƙa ya kawo mana? Eh, ka taɓa jin ran da Shehu Ahmad Tijjani akwai ka in ka isa ka nuna mana inda Shehu Ahmad Tijjani ya ce in dai almajirin shi ya karɓi ɗariƙa shi kar ya sake ya wulai Ahlul Baiti? To Shehu Ahmad Tijjani auragan shi ka je ka karanta da yawa na Ahlul Baiti ne, ya tawassali da imamai 12. Wa mecece shi'ar ne? Wulayati da imaman nan 12. Waye shugaban wulayar? Waye shugaban masaba Ahlul Baitin nan? Jafar Sadiq ne, har da shi a cikin guda 12n. In baka sani ba a gaya maka. Zaka ji kunyan maganganun nan da kake yi. Wallahi za mu rubuta wannan maganganun da kake yi. Sannan kuma da kake magana akan Imamul Mahadi daban, na yan Shi'a daban, na ɗariƙa daban, gaba ɗaya ka ƙarar da jahilcinka a nan. A nan na tabbatar baka san komai ma a ɗariƙar ba. Kuma in ka isa ran da Imamu Mahadi ya fito na yan Shi'a, ka ce tun da na yan Shi'a ne ba za ka bi shi ba, in ka isa mu gani. Allah ya ba mu rai da lafiya. In ka isa ka ce idan Imamul Mahadi ya bayyana, tun da na ɗan Shi'a ne, to kai ba za ka bi shi ba. Ka fito ka yaƙe shi, ai akwai masu yaƙar shi. Mun san su da yawa, akwai wanda suna nan suna jira ko ina a duniya, suna nan an ba su makamai da komai an tanade su, abinda ake jira kawai yau a yeko a ce Imamu Mahadi ya bayyana. To in ka isa kai, in ka isa kai cikakke ne, ka isa kai, to ka fito a wannan ranar, kai ma ka fito da makamanka na yaƙa Imamu Mahadi mu gani, tunda na yan Shi'a ne kuma zai fito a Shi'ar wallahi. In baka sani ba yau mu ga maka, Mahadi shine guda ɗaya ne, shine Shi'a, Shi'a shine a ɗariƙa. Mahadi yana ɗariƙa shi ta Tijjaniya, yana zikirin shi, yana lazumin shi, kuma ɗan Shi'a ne shi, masabar Ahlul Baiti yake bi. Ita ce gundari, shine ma'anar Mahadi, a haka Mahadi zai fito. Yadda kuma ka san hatta a ɗariƙa a sufanci akwai abubuwan da ake rufe a ɗora mutane akan wani abu a saya, su kansu a Shi'a wannan magana ta Imamul Mahadi yana nan, shine wannan mai shekara 1000 ɗin nan yana zaune da ake faɗa, shi kan shi karatu ne mai faɗi wanda in baka yi kusa da Shi'ar ba za ka san me suke nufi a gurin ba. Wasu ne ƙananan almajiransu suke kan wannan fahimtar. Mutum ya dinga zama ya dogon nazari kafin ya sani, zaka ji kunyan maganganun da kake yi wallahi. Da yawa maganganun ka zaka ji kunyar shi. Haka ka dira akan Malam Awwal Zaria. Ina ruwanka? Dan yana Shi'a yana ɗariƙa, ka isa? Waye aiko ka kai? Waye aiko ka? Ka gaya mana lasisin da Shehu Ahmadu Tijjani ya baka akan cewa ka zauna ka zama kana da ikon da zaka fitar da mutum daga Tijjaniyar ko ka shigar da shirka Tijjaniya. In ka isa ka fito mana da shaidar da ya baka mu gani. Shi ya fi ka kusa da Tijjani, ya fi ka kusa da Shehu Ahmadu Tijjanin. Kuma Shehu Ahmadu Tijjani dan sai da Fadima ne. Ta ina zaka raba sai da Shehu Ahmadu Tijjani da Fadima? Eh, ta ina ka isa ka raba Shehu Ahmadu Tijjani da Imam Ali? Ta ina ka isa ka raba almajiran Shehu Ahmadu Tijjani da almajiran Shehu Ahmadu Tijjani da almajiran Sayyida Ali da Sayyida Fadima da almajiran Sayyida Ali? Wallahi baka isa ba, isa kama bata isa ba wallahi. Abu ɗaya ne da Tijjaniya da Shi'a wallahi. Kuma wallahi tallahi na rantse da Allah, yau da Allah zai taso Shehu Ahmadu Tijjani da ya dawo da jikin shi, wallahi kam almajiran shi sai dai irin kukuɗi bin shi, sai ya ce kam almajiran shi su koma masa ba Ahlul Baiti. Wallahi duk sai ya mai da su ɗari, sai ya mai da su Jafariya. Sai dai kai da ire-iren ka kuki, saboda a lokacin su in suka ce za su nuna wa mutane ɗariƙar ahlul baitin, ba za abu ba za ta fashe ta lalace, saboda yadda aka cutar da tsarin gidan a wannan lokacin. Da haka ana ji ana gani sai a dinga tusa ahlul baitin a cikin hikima. Haka aka dinga wa mutane, ana tusa su soyayyar Annabi, ana tusa musu soyayyar ahlul baitin. Hatta auragan shi da irin tawassali da imamai 12 duk hikima ne, saboda lokaci in ya zo, lokacin da za a kuɓuta daga wannan tumbin Banu Yahudin irin wanda kuke ciki na Banu Umayya, a lokacin da za a fito a ga shaidar shi shi ma akan cewa yana tare da wannan imaman guda 12.
Shi ma ya imani da su, ya tawassali da su. To mecece imamiyar Jafariyar ne wai? Eh, ku gaya min me Jafariyar da ta wuce imaman 12? To yana tawassali da su, a wuragan shi yayi nasu. Ka gaya min yanzu da duniya ta waye aka fahimci ahlul baitin, in ya fito zai tsaya ne ya ce zai ji kunyar tallan gidansu? Gidansu ne fa ahlul baitin. Shi fa dan gidan Fadima ne fa. Shi fa dan gidan Ali ne shi. Ka zo haka kawai wani kayan miya da kai ka zo, ko matsayin kayan miyan ma baka kai ba, ko matsayin albasa baka kai a cikin miya ba, wanda ba ko da ita ko babu ita za a yi, ka zo ka dinga faman nuna, ka dinga nunawa akan cewa ba yadda za a yi dan shi mutum yana ɗariƙa Tijaniya ko ya ce zai shi'a. To ni nan gani nan, in ka isa ka fitar da ni daga Tijaniya ko ka sa ɗaure ni a hukunta ni. Ni Maman Basma 'yar Tijaniya ce, kuma 'yan masabul Ahlul Baiti ce. Duk wanda ya sa bai sa an fasa bai sa an kasa hukunta ni ba, yayi abin da ya ga dama. Kowace mas'ala baka yin haƙuri a ciki. Ga manyan abokan gabanmu nan, ƙananan Yahudawa da manyan Yahuda, fararen Yahuda da baƙaƙen Yahuda da suka dame mu, mu zo mu yaƙe su, amma kun zauna kuna fasa kuna masifa cikin gida. Eh, Ahmad Tijjani mabiyin imamai 12 ne, dan ahlul baitin Fadima ne, ba shi da wata masaba da ta wuce mai masabar kakan shi, wallahi da kakan shi.